Zo in koya muku wani sirrin amfani da ChatGPT. Da yawa daga cikin ku ba ku san wannan sirrin a cikin ChatGPT ba, sai dai zan koya muku wannan sirrin ne saboda ya taimaka muku wajen yadda kuke amfani da ChatGPT ɗinku. Kun ɗauka cewa ChatGPT sai dai ku je ku ta masa surutu, ku ta masa rubutu, ku ta masa dogon rubutu kafin ya ba ku amsa abin da kuke so. Ina, ba fa haka ba ne. Da ChatGPT ɗin za ku iya zuwa ku yi hira, ka tambaye shi amsa kai tsaye ta hanyar voice kuma ya baka amsa ta hanyar voice. Abin da nake nufi yanzu, misali muna hira da kai, ka tambaye ni, "Malam Fahad, ya ake yin kaza?" To zan baka amsa ne baki da baki. Haka zalika a cikin ChatGPT za ka iya zuwa kai tsaye ka yi hirar ChatGPT da kowane irin yare kake ji, ko da Hausa, ko da Turanci, ko da ma wane yare kake ji dai, za ka iya magana kai tsaye da ChatGPT kuma ya baka amsa duk abin da ka tambaya. Idan ma baka gane ba, ka ce masa baka gane ba, ya ƙara maka bayani kai tsaye kuma ta hanyar magana ta baki da baki, ba wai ina nufin za ka yi masa rubutu ne ba. Mu je kai tsaye in koya maka wannan abun. Kar ka manta da liking da share na wannan bidiyo, 'yan uwa, domin su gani su amfana. So da fari za mu shigo cikin ChatGPT ɗinmu ne. Idan mun shigo cikin ChatGPT ɗinmu, yadda muka saba shine mukan zo nan gun sai mu rubuta abin da muke so. Misali zan ce masa "Assalam", zan tura masa, zai bani amsa da "Wa alaikumus salam" kamar yadda muka saba a koda yaushe. Kun ga har tambaya ta ma yake ya nake. Abin da nake so ku gane a nan gun shine baka buƙatar koda yaushe sai ka zo ka yi masa rubutu, saboda wani rubutun za ka ga dogon bayani ne za ka yi masa. So kuma an yi maka bayani kai ma sai ka tsaya ka karanta. To na san muna neman sauƙi ne ko da yaushe. So wannan za ka zo ka danna a nan gurin, ga wata alamar mic nan daga hannunka na dama a ƙarshe, kuna kallonta da alamar kibiya, to nan za ka taɓa. Idan ka taɓa a nan gurin, to zai baka damar ka rinƙa yin magana kai tsaye da ChatGPT kamar yadda za mu zauna ni da kai aboki da aboki muna hira, kana faɗa ina faɗa. Haka za ku yi hirar ChatGPT, ka tambaye shi duk abin da kake so da kuma yaren da kake so, sannan zai baka amsa. Zan danna yanzu zan masa magana, amma fa ba za ku ji ba. Kun san dalilin da yasa ba za ku ji ba? Saboda ina screen recording ne. To screen recording kuma baya bai mutum dama ka yi recording wani abu kuma a cikin recording ɗin. Kun gane me nake nufi? To shine abin da yake faruwa. Yana baka dama ne ka rinƙa yin recording abun screen ɗinka kawai da kuma kana amfani da mic ɗin da yake kan wayanka. So don haka shi ma wannan wani mic ne mai zaman kansa a cikin application. Don haka in na yi recording ba za ku ji me nake cewa ba. Amma zan danna za ku ga yadda ake yi. To yanzu haka da kuke gani na fara yin magana kai tsaye da ChatGPT. Na ɗaura wannan voice ɗin ne a saman wannan bidiyo. Kun gani yanzu haka na yi masa sallama, sannan ya amsa min sallama ta kai tsaye, sannan kuma iya tambaya ta ina lafiya da dai sauransu. Haka zalika na tambaye shi cewa ina so ya koya min dabaru da hanyoyin da ake bi ake samun kuɗi online, sannan kuma ya faɗa min cewa akwai hanyoyi irin su freelancing, digital marketing da dai sauransu. Na masa bayanin cewa ina so ya ƙara min bayani akan waɗannan hanyoyin kai tsaye, kuma ya min bayani kai tsaye yanda kuke gani gashi nan step by step, komai da komai yana faruwa. So wannan shine hanyoyi da za ku rinƙa bi kuna amfani da ChatGPT, ku rinƙa masa magana kai tsaye yana ba ku amsa. Hakan zai taimaka muku duk lokacin da idan ba ku gane wani abu ba, a nan take za ku yi masa bayani cewa. To wannan shine yanda ake yin hira da ChatGPT. Kun ga na yi hira da shi, ina masa tambayoyi, gashi nan kuma yana faɗa min abin da baki, sannan kuma yana rubuta min amsar kai tsaye. Kun ga kai tsaye za ka fahimci ChatGPT yanda yake aiki ko da yaushe domin sauƙaƙa maka ayyukanka na yau da kullum. So don haka wannan shine abin da nake son nuna muku ku fahimta. Duk lokacin da ka zo kana son tambayar ChatGPT wani abu, ba sai ka tsaya ɓata lokacin ka wajen rubuta masa wannan abun ba, kuma ka ɓata lokacin ka wajen karantawa. Ka tambaye shi kai tsaye. Idan ya maka magana da Turanci, ka ce masa kai kana son ka yi magana ne da yaren Hausa ko da yaren Ingilanci ko da yaren Faransanci ko da Fulanci, kuma wane yare ne dai, ka faɗa masa cewa kai ba Turanci kake ji ba, Hausa kake ji, don haka kana so ka yi magana da Hausa ne, kai tsaye zai juya maka murya zuwa yaren Hausa, kuma Hausarsa tana da kyau sosai, za ka fahimci abin da yake yi. To wannan shine. Kar a manta da liking da sharing na wannan bidiyo, 'yan uwa, domin su gani su.